To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai, inda kuma a wannan lokaci nake tare da Muzammil Ibrahim Lulu, wanda yake sakataren tsare-tsare na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale. Muzammil Lulu, mune maka barka da zuwa.
Yawwa, assalamu alaikum wa
Kana ƙaramar hukumar Gwale, ana magana cewa a nan shugaban jam'iyyar APC ya fito, kuma a nan ɗan takarar ku na gwamna ya fito. Wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi cewa za ku iya cin zaɓe a ƙaramar hukumar Gwale bayan ga Abdullahi Abbas?
Da waye Abdullahi Abbas? Ai mu muke da ƙwarin gwiwa ma Alhaji, magana ake yi ta mutanen ƙaramar hukumar Gwale wayayyu ne, mutanen ƙaramar hukumar Gwale mutane ne wanda suka san me suke yi, mutane ne wanda suke masu hankali, masu tunani, masu nutsuwa, wanda kullum burin ƙaramar hukumar Gwale samu sauyi. Kuma magana yake ƙaramar hukumar Gwale dama ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ce, ban taɓa rawa ba. Gwale magana ake ta Kwankwasiya, Kwankwasa ake, kuma shi shugaban jam'iyya wannan yana jam'iyyarsa, yana yin aikin jam'iyyarsa, mu kuma muna aikin jam'iyyar mu ta NNPP.
Shugaban jam'iyya ne fa, kuma yana da gwamnati a
Ayo, shugaban jam'iyya wa ana gaya ma da Allah wannan abu yake yi, duk wata barazana da zai fito ya faɗa, magana ce yake faɗe ne ya kare abincinsa, ya kare kujerarsa. Amma 'yan ƙaramar hukumar Gwale ayo, kuma ina gaya ma magana yanzu mu ba ga garkuwa na ba, ai muna tare da garkuwa mu yanzu.
sarki ka ce
Garkuwar nan ina tabbatar ma Hassana garkuwa Abba Gida Gida. A gaya mana ita ba basarakiya bace ba.
To kuma ka haɗa Abdullahi Abbas da mace.
A ayo, kuma shi ne muke gaya ma, ai mu yanzu garkuwar Abba Gida Gida, ina tabbatar ma garkuwar Abba Gida Gida ta kewaye ƙaramar hukumar Gwale, ta kewaye tsarin nan, tana tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tana tare da Abba Kabir Yusuf. Yau ga maliyan ƙaramar hukumar Gwale, ina tabbatar ma maliyan Gwale ya kewaye ƙaramar hukumar Gwale, garkuwar Abba Gida Gida, kuma ɗan isi ne, dan mazaɓarsa ne, muka bar su da iya su sun ishe su. Yanzu ka dawo kan ƙaramar hukumar, ka ɗauko ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Gwale, Abdullahi Zubairu Abiya mai imani, ciyaman Kano Central na jam'iyya, shi kaɗai ka bar shi ba yadda da shi. Ayo, sai makwa ga marasa imani da yawa yanzu duk inda ka ce ƙaramar hukumar Gwale wa'annan bayan Allah. Yau in ka ɗauko 'yan takarar da muka tsaya ƙaramar hukumar Gwale, musamman Garba Ibrahim Isu, bawan Allah ba faranshi, waliyin Allah, mutumin kirki. In ka ɗauko mai rigar fata Abdulmajidu, bawan Allah ne karimi, kuma gashi ustaz, gashi dan malam, gashi gajere, gashi ustazu, gashi ga saje na alkhairi. Ina tabbatar ba duk ɗan ƙaramar hukumar Gwale
suka magana su ɗan takarar gwamnati ne ma mai sajen.
Ai mu wannan saje alaji, ai akwai wannan sajen nasa na baiwa ne, akwai wanda kuma shi ke kirkiro kayansa, amma dai mu mun san wannan shi yanzu jin sajensa na baiwa ne. Kuma da yadda Allah ina tabbatar ma da ƙaramar hukumar Gwale ita za ta fara kawo kujera ta gwamna, ta fara kawo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zaɓe na shugaban ƙasar Najeriya da ɗan majalisar tarayya. Ina tabbatar ma da ɗan majalisar jihar mu Abdulmajidu mai rigar fata da Rufa'i Sani Hanga, da yadda Allah wannan karan jabbar kalam an gama.
To Muzammil Ibrahim Lulu, muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya. Kuma ci gaban wannan hirar zai zo muku ranar Juma'a da ƙarfe 8 na dare a Dala FM. Sai ku kasance da ni Muzammil Ibrahim Yakasai.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.